Annabinmu fa annabin ne, sannu jagoran mutane. Farko Allah na sanya, wanda ya yi ɗaya ya fi gayya, shi ya ɗaukaka annabinmu ya zamo a saman samanmu. Annabinmu fa annabin ne, sannu jagoran mutane, wanda ya wuce duk mutane, ƙauyuka duka har birane, komai ya faɗa hakan ne. Annabin da zuwan shi ne nan ya samu ka fara cika mutane. Annabin da ya haskake ƙauyukan Maka har da cikin birane. Annabin da ganinsa in ka yi imani cika martaba ne. Annabin da ya zama dubi a da kuma har yau ginshiki ne. Annabin da yawaita yi mai salati shi ma duk tsari ne. Annabin da idan aka yi kuskure zai ɗauka kuskuren ne. Annabin da idan mutum har ya ce bai son shi rashin sani ne. Annabin da idan ku har kai ka san shi ka ƙi shi hakan ɓata ne. Annabin da ya jura wauta wajen wasu wayawayen mutane. Annabin da Ubangiji ke tsare shi da duk sharrin mutane. Ni yaban shi ba zan bari ba, ba zan wuce ka'ida ba, shi ba Allah ba ne ba, bai kama da mala'ika ba, shi fa ba Allah ba ne ba. Annabin da dukan halittu karanka ta kafke mai maraba. Annabin da idan ya zo zai yi kyauta ke cewa a ɗiba. Annabin da munafukai sun yi sun yi sukai sun yi sun yi sukai shi ba sa iya ba. Annabin da ake siffanta, annabin da ake ta siffanta kyau nasa har yau bai tuke ba. Annabin da ya zo da haske da har yau hasken bai dushe ba. Annabin da ya watsa shirka ya sa arna suka daina gaba. Annabin da ya zo da kairin da har abada ba zai gushe ba. Annabin da kamar sagun kyau na halaye ni ban sani ba. Annabin da idan ya ce to faɗin shi ba zai zamto kure ba. Gun halitta ba irinsa, shi kairi ne da kansa, in kana fatan saninsa ko fahimtar mu'jizarsa, ga kaɗan daga martabarsa. Annabin da ilahu baya kiran sunansa wajen kiransa. Annabin da mala'iku ne suke sauka in an taɓa sa. Annabin da akwai sila sansana tsantsa a cikin tsatsonsa. Annabin da giragizai ne suke masa rumfa don tsare sa. Annabin da kututture ke ta kuka don zai sauka kansa. Annabin da ya je sama ya ga al'ajabi da idanuwansa. Annabin da ya sanya hannu abinci ya ƙara zubin yawansa. Annabin da wata ya tsage ya faɗo domin gaskata sa. Annabin da ruwa yake bulbula a tsakanin yatsukansa. Annabin da kamarsa duk duniya san babu gwani irinsa. Shi fa ba sharri a gunsa, ya wuce duka masu gasa, ko a ce wani ya tutse sa, dan ana wahayi a kansa, balle a ji an ƙure sa. Annabin da dukan halittu suke fatan ceto a gunsa. Annabin da yake ta roƙo na sassauci don al'umarsa. Annabin da sukan ji tsoronsa arna tun kafin zuwansa.
Annabin da ƙasa ta zamto masallaci bayan zuwansa. Annabin da ya zam na farko a tasowa in an yi busa. Annabin da idan ka so shi kana son Allah ne da sonsa. Annabin da akan yi mai tambaya Allahu ya ba da amsa. Annabin da muke ta fata muna roƙo mu ga mun ishe sa. Annabin da muna buƙatar zuwa makaranta don saninsa. Annabin da ya ba da dama da kansa ya zaɓi a zararansa. Ba wanda ya kai shi gunmu, mu shi ne ginshiƙinmu, garkuwa ne shi a gunmu, wanda Allah ya yi a kanmu, gaisuwa gun annabinmu. Annabin da ya sha wuya gun Ƙuraishawa kafin zuwanmu. Annabin da ya dinga yaƙi da arna kan ‘yanci ya samu. Annabin da yake ta fata yana shauƙi da ganin zuwanmu. Annabin da ya jura wauta da shashanci gun al'ummarmu. Annabin da a ran ƙiyama muke fata mu ga ya kula mu. Annabin da a ran tsayawa gaban Allah zai fanshi kanmu. Annabin da cikin wasiyarsa har da tsare haƙƙi a kanmu. Annabin da cikin wasiyarsa har da tsare haƙƙi a kanmu. Annabin da hali da aikinsa ne ya zamo koyi a gunmu. Annabin da a kansa ba ma gudu sai dai a kashe dukanmu. Kai bara in dai taƙaice, in bar wani kauce-kauce, in tsaya in buɗe zance, shi tashi fa mu'jiza ce, barbatun wata yaudara ce. Annabin da Ubangiji shi ya ce a bi ba wani kauce-kauce. Annabin da zuwansa gun alami na gaba ɗaya rahama ce. Annabin da dukan ɗabi'u na kirki gunsa kawai sifa ce. Annabin da idan ka damƙe shi sai ka bi Allah ka yi dace. Annabin da da son shi ne za ka so Allah, haka ƙa'ida ce. Annabin da da son shi ne za ka so Allah, haka ƙa'ida ce. Annabin da idan ka ƙyale ka ce wani za ka bi, hallaka ce. Annabin da idan ka bar gunshi to aljanna kawai kamance. Annabin da tawadu'u sai ka gan shi a taburma a kwance. Annabin da mukan yi koyi da shi aiki, nazari da zance. Annabin da yabon shi ɗin nan da na yau sai na ji na yi dace. Sallallahu alaihi wasallam.